الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله من خلقه وصفيه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم, ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا, وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo ta tabbata ga Allah mai komai mai cikakken iko, wanda ya raya mu a wannan rana 23 ga watan Sha'aban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1438, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu shekara ta 2017 miladiya. Allah ya ƙara raya mu a cikin wannan masallaci na Almanar mai tarin albarka don gudanar da muhadarar da ake gudanarwa a dukkan ƙarshen kowane wata kamar yau da kullun. Allah ya ƙara raya mu a wannan rana da kuma babban baƙonmu Dr. Jamil Muhammad Sadis Al-Hafiz. Jazakallahu khairal jaza wa nasallahu azza wa jalla an yataqabbala minhu. Dakta ɗan gida ne, kuma Allah ya sa dakta ɗan wannan gari ne Kaduna, a Kadunan a cikin Zaria ya taso, an haife shi a garin Zaria, kuma ya yi primary school ɗinsa a Nurul Bilad Primary School, sa'an nan kuma ya yi LEA Pombo na garin Zaria, sa'an nan kuma ya yi JSS Tukurjukun na garin Zaria, sa'an nan kuma ya yi secondary school ɗinsa GSS Qatar Biko Tukur-Tukur Zaria. Daga nan Allah ya yi masa baiwa tun kafin ya je garin Madina ya haddace ƙur'ani, kuma ya tafi jami'an musulunci ta Madina ya yi digirinsa na farko a ƙur'ani. Sa'an nan ya ci gaba da digirinsa na biyu a ƙur'ani. Sa'an nan ya yi digirinsa na uku a ƙur'ani. Shi ne ɗalibin farko a kulliyatul Ƙur'an na ɗan Najeriyan da ya fara digiri uku a kulliyatul Ƙur'an. Sa'an nan a shekara ta 2004 yana daga cikin wanda ya sharrafa mu a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya a kuma duniya ta musulunci, lokacin da Denmark suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mobaili na garin Saudiya suka sanya matara a shi'iriya na duwal arabiya gabaki ɗaya, mutane 5,000 suka halarci wannan matara'a, shine ya ci na farko. To malam Allah ya masa baiwa mai ɗimbin yawa. Malam dukkan mu nan in ya kalle mu zai waƙe mu da larabci. Allah ya masa wannan baiwa.
Yana daga cikin abin da muke ta farin ciki muna jami'a lokacin da muka ji wannan, mun yi farin ciki makura saboda wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa. Sa'an nan malam bai tsaya ba, ya ci gaba da karatunsa har ila yau a UK. Ya tafi University of London na UK, yana karanta International Business Studies and Management. Yanzu haka yana wajen yana karatu. Sa'an nan kuma malam Allah ya azurta shi da mata biyu. Sa'an nan kuma malam yana da rubuce-rubuce da ya rubuta. Sa'an nan kuma akwai waƙe da malam ya rubuta su masu yawan gaske, wanda haka yana bincike akan wa'ansu waƙe-waƙen da ya rubuta, sa'an nan kuma yana karatu a kai. Sa'an nan kuma malam ya samu wannan daraja mai girma a garin Saudiya a cikin ɗaliban da muke da su namu na Najeriya da malamanmu da suke wajen. Allah ya ba shi karɓuwa sosai saboda wannan daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi na haddace ƙur'ani da kuma ƙwarewa da gwani ne a harshen Larabci. Saboda haka malam zai mana muhadara wacce take taken yaya zan bar saɓan Allah. Muna fatan Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Falyatafaddal, jazakallahu khairal jaza.
أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، فلكم عندي سلام من فؤادي كماء المزن يسقي كل وادي، سلام فاح في الآفاق مسكا يطيبكم بأشواق الفؤاد، سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu ya kaddare mu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka, haske mai haskaka al'umma, kuma aka yi dace sunan wannan masallaci Almanar. Duk wanda ya kalli wannan kalmar zai ga cewa asalin kalmar ta taso ne daga nunun da wawun da ra'un, annur, kaga haske kenan. To ko masu hikima suna cewa wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi. Suke cewa zai wahala ka ga wani mai wani suna ko mai wani laƙabi, face idan ka zira masa ido ka kalle shi, ka kalli laƙabin, sai ka ga akwai alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin laƙabin da sunansa. To lokacin da aka raɗa ma wannan waje da suna Almanar, sunan da aka ciro shi daga haske, to kaga babu shakka idan ka kalli wannan wajen da abubuwan da ake gudanarwa, za ka tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin sunan da kuma abin da ake gudanarwa, wanda yake haskaka al'umma, haske maganin duhu, hasken da yake haskaka ma mutane hanyar da za ta kai su zuwa samun yardar Allah, hasken da zai haskaka musu zukatansu su samu kwanciyar hankali, su samu karbuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a ta alkhairi da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma jagororin wannan masallaci da wannan cibiya da alkhairi. Allah ya sanya dukkan alkhairan da suke bazawa a wannan waje a cikin ma'aunin ayyukansu na alkhairi, kuma ya haskaka kaburransu, ya haskaka rayuwansu, ya haskaka gidajensu da zukatansu kamar yadda suka haskaka ma al'umma. Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu A wannan waje mai albarka domin mu gaishe da juna, mu haɗu da juna, ƙila mu ma juna murmushi mu samu lada. Kamar yadda ya inganta daga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, murmushin da zaka kalli, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, ka kalli dan uwanka kai masa murmushi, ka sanya zuciyarsa ita ma ta yi murmushi ta samu annashuwa. Wannan aiki ne na mumine, aiki ne wanda yake gadar da lada. So ina ga kuma idan ba haɗuwar mu ta kasance ta wuce wannan har ta kai zuwa ga tattaunawa akan wani abu da zai amfanar da mu a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Babu shakka irin wannan haɗuwa haɗuwa ce da ake sa ran ta zama ta haifar da ɗa mai ido, haɗuwa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake son irin ta, musamman gashi ta kasance a cikin masallacin Allah, ɗakin Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so a bayan ƙasa. Muna fata kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan zaman, ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya haskaka zukatanmu da hasken ƙur'ani da hasken imani da hasken sunnonin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ya sanya mu daga cikin bayinsa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wani alkhairin da yake ba bayinsa ya ba mu babban rabo a ciki, duk wata kariya kuma da yake kare bayinsa ya kare mu daga abin da muke tsoro, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Kafin in shiga karatu, ina ma 'yan uwa waɗanda suke tare da ni fatan alkhairi, musamman amini na kuma abokina, speaker na wannan jiha. Babu shakka halartar irinsu irin wannan majalisin abu ne da yake karfafan bayan Allah mahalarta, kuma abu ne da yake nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin masu mulki ko waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su jagorancin al'umma da wasu ɗaliban ilimi, wanda ana sa ran irin wannan alaƙar ta zama ta haifar da ɗa mai ido lokacin da za a faɗa musu gaskiya su kuma su saurara, lokacin da za a taimaki juna a ƙarfafi juna akan abin da Allah yake so ya yadda da shi. Wannan ita shine zumunci, ita ce alaƙar da take da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wata alaƙa, duk wani zumunci, duk wani wata haɗuwa da za ta haɗa Zaidu da Amru ko Muhammadu da Ɗanladi ko Tanko da Shehu, in dai alaƙar nan ba a gina ta akan san Allah ba da san manzon Allah sallallahu, ba a gina ta akan gaskiya ba, ba a gina ta akan faɗa ma juna gaskiya ba, to babu shakka wannan alaƙar za ta rikide ta juye abin nadama a ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, a cikin mintocin da muke da su za mu tafiya, za mu sukwani dawakanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tattauna akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda ba lallai ba ne ya kasance an ambaci wani sabon abu da ba a saba ji ba. Sai dai duk lokacin da aka zo ana tattauna akan wani topic ko wani maudu'i na musamman, to babu mamaki a tattaro duka wasu ɓangarori masu muhimmanci ko wasu ɓangarori masu muhimmanci da suke da alaƙa da wannan maudu'in, wanda a cikinsa akwai tunasarwa ga wani gare mu akan abin da muka sani ko muka manta, ko kuma a nuna mana muhimmancin wani abu da da ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba. Duka dai kaga wa fi kullin khair, akwai alkhairi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu 'yan adam, ya sanya mu mu rayu a wannan duniya domin manufa guda ɗaya. Wannan manufar ita ce a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, a yi abin da Allah da manzansa suke so suka yarda da shi. To sai dai hikimar Allah ba ta ƙaddara ya kasance kawai mu tashi kamar yadda shuka take fitowa kawai mu ma mu fito a bayan ƙasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala duk da zai iya wannan, ba abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala, to amma sai hikima ta ƙaddara cewa mu fito ta tsatson Annabi Adam. Annabi Adamun nan shi kuma da aka halicce shi, da Allah ya ƙaddara samar da shi, Ba a samar da shi a gidan duniya kai tsaye ba. Saboda mai li hikmatin arada Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wata hikima mai tsada wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu fahimce ta kuma ta mana tasiri a cikin rayuwa. Kaɗan daga cikin hikimomin da za mu iya tsinkaya ko za mu iya hasashe ko za mu iya hangowa ko hararowa daga wannan hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala shine abubuwa kamar haka. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, da ya halicci Annabi Adamu, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar masa da abokiyar zama, ita ce Hawwa. Waɗannan su ne iyayenmu, su ne kakanninmu, su ne asalin asalinmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙaddare su su kasance a cikin aljanna. Amma da za su shiga aljanna, sai da aka musu sharaɗi, aka gargaɗe su akan wata halitta da za ta iya zama barazana gare su a rayuwarsu ta aljanna da kuma rayuwarsu ta nan gaba, kuma wace irin rayuwa ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ga shaidan nan ba zai bar ku ba, kada ku kuskura ya ruɗe ku, kada ku kuskura ya yi abin da zai fisgi tunaninku da zuciyarku har ya kai ga ya fitar da ku daga gidan aljanna. Idan kuka yadda kuka bi tafarkinsa, to akwai taɓewa, akwai asara. Kaga wannan tun a lokacin halittar Annabi Adamu ko a rayuwar farko ta Annabi Adamu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana indirectly cewa shaidan abokin gabanmu ne, kamar yadda ya kasance abokin gaban iyayenmu na farko. Kaga wannan fa'ida mai tsada ta farko da zaka samu kenan. Shaidan bai gushe ba da makircinsa da yadda yake bi ta hanyoyi mabambanta ya yi zawarcin zukatan masu imani. Haka Allah ya kaddara ya zo ya dinga jan hankalin Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u kenan akan cewa hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla. Ka duba bambanci tsakanin ko ka kallo tsoratarwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Annabi Adamu da matarsa, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ku yadda shaidan ya ruɗe ku ya fitar da ku daga gidan aljanna. Shi kuma sai ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ana so ka fahimci ashe shaidan in ya zo zai zawarcin zuciyarka, ba zai ce ma gani nan ni shaidan ba ne, ko ya ce shi shaidan misali. A'a, zai fito maka ta hanyar da baka tunani. Shine hal adulluka ala shajaratul khuld. Ma'ana shaidan zai iya farautar zuciyarka akan abin da kake so. Shaidan zai iya rudarka akan abin da ya san cewa ma Allah yana so. Saboda ya san cewa Allah ya ce fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa. Ya san cewa Annabi Adamu da matarsa suna tsananin ƙaunar su dawwama a cikin aljanna. So sai ya zo musu da wannan sigar, sai ya zo musu da ta wannan hanyar. Har malaman larabci suka ce ka kalli irin lafazin da shaidan ya yi amfani da shi, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi. Bishiyar ma kawai sai ya ce ga wata bishiya sunanta bishiyar dawwama, wanda da ka ci 'ya'yanta ko ka taɓa ta ko ka ci shikenan ka zama dawwamamme. Bai ce in nuna maka ko kana so in nuna maka bishiyar da za in ka ci zaka dawwama ba, a'a, bishiyar ita kanta sunanta shajaratul khuldi ma. Kaga wannan yake nuna maka irin salo na magana da zance da shaidan yake amfani da shi wajen rudar masu imani ko kuma al'umma. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya lura da wannan, shaidan ba yana zuwa kai tsaye ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a wasu ayoyin ya bamu wannan, ya bamu labarin abin da ya wakana, ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakayn aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yace ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara, da kuka ji Allah ya ce kar ku ci wancan bishiyar, to ai bai hana ba abin da ya sa Allah ya yi haka illa an takuna malakai. Illa a nan bai ma'ana li Allah Takuna malakain, kamar da muka sani a Larabci, sawa'un Larabci na yau da kullum ko Larabci Ƙur'ani, irin wannan lafazin yana zuwa amma asalin ma'anar akwai li'alla, kamar yadda Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Ai asalin maganar wa alqa fil ardi rawasiya li alla tamida bikum. Ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi, ya'idukum Allahu li alla ta'udu limithlihi. So shaidan dai a taƙaice ya ce illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin, babu abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana ku ci daga wannan bishiyar sai din abubuwa guda biyu. Abu na farko, din kada ku samu ɗaukaka, ku samu mulki, sannan kuma din kada ku dawwama a cikin wannan gida mai daraja na aljanna. Da wannan ne malaman tafsiri suka ce abin me yasa shaidan ya ɗauko waɗannan abubuwa guda biyu kaɗai ya ambace su? Dalili shine ya san cewa ginin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam akwai son mulki, akwai son jagoranci, akwai son mutum ya zama liman a kowane babi, sawan a babin arziki, a babin farin jini, a babin malinta, a babin mulki, a babin kasuwanci, a babin kome ma. Sannan kuma ɗan adam yana son dawwama a cikin ni'ima. To shi yasa ya fito ta wannan ƙofofin. Ashe kaga daga cikin fa'idojin da za ka samu ta wannan kissar da muka ambata na asalin ɗan adam, akwai fa'idar cewa shaidan zai iya zuwa maka ta abin da kake so, sannan kuma bayan abin da kake so, abin da da yawa daga cikin al'umma suke so, suke ƙauna, zuciyarsu ko miyansu yake dalala idan sun ga wannan abin ko in an ambace shi. Shaidan bai tsaya nan ba, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, sai da ya hada da rantsuwa, ya ce wallahi duk maganganun da kuka ji ina faɗa ƙauna ce da soyayya ta sa nike muku haka. Halafat lana alla takuna uhudana faka annaha halafat lana alla tafi. Kamar yadda mai hikima yake cewa duk lokacin da ka ji mayaudari yana rantsewa akan wani abu, to rantsuwan nan tashi tana tabbatar maka da cewa fa ba zai cika alkawarin ba ne, ko kuma rantsuwan nan babbar alama ce da ke tabbatar da cewa ƙarya yake. So amma shaidan ya ce inni lakuma laminan nasihin fadallahu ma bi gurur, har zuwa ƙarshe. A taƙaice, a gurguje, shaidan bai gushe ba yana rudar Adamu da matarsa Hawwa'u kenan, har dai suka ci daga wannan itatuwar da Allah subhanahu wata'ala ya hana. To me ya faru bayan wannan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a saukar da Annabi Adamu zuwa gidan duniya. A nan malamai suka ce akwai wata fa'ida mai muhimmanci da za mu samu, ita ce ashe duk inda zunubi yake, to in dai aka sa rigar shi, to zai sauko da mutum daga darajar da yake a duniyance ko a lahirance. Saboda me? Annabi Adamu yana sama ne. Idan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tun farko an halicci Annabi Adamu a gidan duniya ne, ba daga sama aka sauko da shi ba, da ba mu samu wannan fa'idar na cewa zunubai ashe tana saukar da darajar mutum ba ne. Mun fahimta? Hakanan kuma bayan wannan Annabi Adamu yana cikin aljanna sai ya fito. Me yasa ya fito? Saboda saɓon Allah, ya yi abin da Allah ya hana. Ashe duk lokacin da mutum yake cikin rigar ni'ima, ko Allah ya masa wata ni'ima ta musamman, to idan ya keta hurumin Allah ya dinga saba ma Allah, to babu shakka yana yankan tikitin fitowa daga cikin ni'imar Allah ne. Shi yasa mai hikima ya ce idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan ka samu kanka a cikin ni'ima, to yi ƙoƙari ka turke wannan ni'imar. Ta yaya za ka turke ta? Da bin ta hanyar bin Allah, yin abin da Allah ya yarda da shi yake so, bin tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, kauce ma abin da Allah ya hana. Da wannan ne za ka yi kiwon wannan ni'imar. Ya ce fa innal ma'asi tuzilu ni'am, ka sani lallai ilalla abin da yake hakika shine yawaita zunubi. Zunubi bayan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mutum, to hanya ce da take kai mutum zuwa ya fita daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Bayan waɗannan abubuwa da suka faru da Annabi Adamu, daga nan ne Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da bayyana mana makircin shaidan.
Da yadda shaidan yake bin hanyoyi mabambanta wajen farauta da zawarcin zukatanmu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lallai shaidan lakum aduwwa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lallai shaidan maƙiyi ne gare ku na gaske, fattakhidhuhu aduwwa. Duk wanda ya san abin da yake yi to zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya shata layi tsakanin shi da wannan abokin gaban nashi. Saboda haka Allah ya ce fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi akan abokin gaba dan asali ba jabu ba. Inna ma yaɗu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Babbar manufar shaidan, babban burinsa, babban abin da yake so ya fisge ku zuwa gare shi shine ya tattara waɗanda suka bi ayarinsa, suka bi rundunarsa, ya kai su zuwa ga halaka, zuwa ga lalacewa. Shi yasa a wata ayar har wala yau Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaidan. Ba a ce hanyar shaidan ba saboda hanyoyi ne mabambanta. Ɗaya kenan. Na biyu, malaman larabci masana ƙur'ani suka ce me yasa Allah subhanahu wata'ala bai ce la tattabi'u sabila shaitan ko subula shaitan ba, sai aka ce khutuwat. Khutuwa kuma asali kalma ce da take fa'idantar da taku. Ashe shaidan yana fisgan mutum ne daga taka ɗaya, taka na biyu, taka na uku, taka har ya samu kanshi a cikin dokar ɓacewa da lalacewa. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Daga cin abin da ya kamata mu sani a nan wanda yake da alaƙa da asalin halittar Annabi Adamu shine za mu iya fahimtar cewa ashe asalin ginin da Allah subhanahu wata'ala ya mana gini ne wanda yake da alaƙa da cewa dama ba a tunanin cewa ba za ka yi zunubi ba. Ba a tunanin cewa ba za ka yi zunubi ba. Inda an yi ka dinkar ka yi zunubi kwata-kwata, to da an yi ka a cikin mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To amma li hikmatin ilahiyya, saboda wata hikima ta Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa mu yi zunubi. Kada yanzu idan aka ce Allah shi ya kaddara haka, kwakwalwar mai sauraro ta fara tunanin cewa to ashe dama Allah ya san zan yi zunubi, to ashe dama rahamar Allah tana nan burji. A'a, ba wannan ya kamata ka fara hangowa ba. Abin da ya kamata ka fara hangowa shine ka kalli abin ta mahanga mai tsada, ka tuno da bayin Allah waɗanda su kuma duk da cewa sun san irin waɗannan abubuwan da muka ambata, amma kuma sun zama masu taka tsantsan sosai a cikin rayuwarsu wajen kutsa ma abin da yake saban Allah ko kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so kuma bai yarda da shi ba. Hakanan kuma a daidai wannan lokacin ka riƙa tuno da mazan ƙwarai magabata, duk da kasancewarsu mutane ne, amma duk da haka za ka ga cewa zunuban da suka yi a bayan ƙasa, za ka ga idan ka kwatanta da irin rayuwarmu, za ka ga cewa sun ciri tuta, za ka ga cewa sun ba da kyakkyawan misali wajen taka tsantsan da kulawa da haƙƙin Allah da kauce ma abin da Allah subhanahu wata'ala kuma bai so bai yarda da shi ba. Daga cin abin da ke tabbatar da abin da muka ambata na cewa dama can Allah subhanahu wata'ala ya san cewa za mu saba masa, shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya baza ƙofofin rahama, ƙofofin tuba. Inna mattawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Kaga waɗannan ayoyin suna tabbatar da yadda Allah subhanahu wata'ala yake barin ƙofofin tuba, ƙofofin rahama. Saboda me? Saboda idan kai zunubin can ko idan mutum ya yi ba daidai ba, to ya kasance kuma gashi an bashi mutanaffas, an bashi inda zai waiwaya ya sha iskar rahamar Allah subhanahu wata'ala. Idan ba daɗin rahamar Allah ba, ba din rahamar Allah subhanahu wata'ala da ta yalwatu ba, da sai a rufe ƙofofin tuba, sai ya kasance kuma a ce karkai zunubi, Ka saba, mutum ya saba ma Allah subhanahu wataala kuma babu hanyar da zai biya tuba. To amma rahamar Allah da take wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamar Allah subhanahu wataala ta gama komai. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ba ta da iyaka. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ba ta buƙatar appointment. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ɗibi zuba ne in dai ka bi tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani ƙarara wani tafarki za ka bi ka samu rahamar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakah walladhina hum بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya faɗi shika-shikan da idan mutum ya same su ko ya samar da su a cikin rayuwarsa zai samu rahamar Allah. Fasa'aktubuha, Allah ya ce rahamata ta gama komai, ta lulluɓe komai. Kuma sa'aktubuha lilladhina yattaqun, zan rubuta ta wannan rahamar. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala bai ce zan yi ma wanda ya yi wannan abin rahama ba, zan rubuta ta. Kuma bai ce zai yi umarni a rubuta ba, sa'aktubuha fi kitabin la yumha wa la yubaddal, a cikin littafin da ba a shafe shi kuma ba a canza. Lilladhina yattaqun, sharaɗin farko kenan, masu takawa, masu tsoron Allah. Kaga wannan takawar kuma ita ce za ta hana ka saba ma Allah, za ta hana mutum zunubai, wanda yake shine maudu'in mu ko topic din karatunmu na yau. Wa yu'tuna zaka, waɗanda suka san haƙƙin Allah subhanahu wata'ala akan dukiyar da Allah ya ba su. Kaga suna da tausayi kenan, din tausayi ne ke sa ka tallafa ma wani. Kuma dama can hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, tunda ya tausaya sai shi ma sai Allah subhanahu wata'ala ya tausaya masa. Walladhina hum bi ayatina yu'minun, masu imani da Allah da ayoyinsa. Wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala ake nufi a nan? Duk wata ayar Allah da take tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Iska ce, ruwa ne da yake sauka, hadari ne da za a haɗa, ka kalla ka tuna girman Allah da buwayarsa da ikonsa, wannan ya ƙara ma imani. Ka kalli ruwa yana sauka ka ce yanzu fa Allah subhanahu wata'ala shi ya yi umarni da wannan ruwan, kuma ya umarci girgize kaza da kaza su haɗu su saukar da wannan ruwan. Allah ya san adadin ƙwayar ruwan da zai sauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya iyakance ƙasan da za ta sha wannan ruwan. Allah ya san cewa ruwan nan in ya sauka zai taɓa Dauda, zai taɓa Shehu, zai taɓa Ɗanladi, wane zai fake, ruwan ba zai taɓa shi ba. Idan kuma ya taɓa wane, daidai ina zai taɓa shi, wani miƙidar, wani kammiya ta ruwa ce za ta taɓa wane, ruwa kaza zai gangara gidan wane, za a sha wannan ruwan, me zai, wani tasiri za a samu a jiki idan an sha wannan ruwan. Duka kana zalika fil kitabi mastura. Allah ya riga ya iyakance wannan, ya san wannan, an taskance, an rubuta. Kaga tunani ne na saƙon 30, tunani ne na minti 1, amma zai kara maka imani. Iska da za ta kada ta yi can, me yasa ba ta kada nan ba? Walladhina hum bi ayatina yu'minun. Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi. Kila mai sauraro ya ce to Allah a ƙara mana wasu siffofi mana. Sai Allah ya ce to alladhina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummi, su ne waɗannan waɗanda suke bin tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Suna ƙaunar shi, suna son shi, suna son sunnarsa, suna aiwatar da ita a cikin rayuwarsu, a gidajensu, a ofisoshinsu, a duk inda suke. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, har inda Allah subhanahu wataala ya ce falladhina amanu bihi. Kaga sai aka ƙara maimaita imani, duk da cewa imanin da aka ambata a can ya shiga cikin wannan babin, amma sai aka ƙara tabbatar da imani da manzon Allah sallallahu, wa azzaruhu, suka ƙarfafi manzon Allah sallallahu idan suna rayuwa tare da shi ne, ko kuma suka ƙarfafi sunnonin shi idan sun zo bayansa ne.
Wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Waɗanda suka bi hasken tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane su ne waɗanda za su rabauta, su ne waɗanda za su dace da wancan rahamar ta Allah wacce Allah subhanahu wata'ala ya ambata a baya cewa wa rahmati wasi'at kulla shay. Yana da kyau mu sani cewa duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya san cewa za mu yi zunubi, to amma kamar yadda muka sani, shi mumini duk inda yake mai taka tsantsan ne akan keta hurumin Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah subhanahu wata'ala kuma ya kalli zuciyar bawa, ya san cewa a cikinta akwai taka tsantsan akan zunubin da za a yi, a cikinta akwai ƙoƙarin kauce matafarkin shaiɗan, to abin da aka samu tasgaro a cikin shi ko gajiyawar da aka samu, Allah subhanahu wata'ala sai ya cike wannan giɓin, sai ya kau da kai akan kuskuren da aka yi. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kaga Allah bai ce in ba ku yi zunubi ba, sai ce a in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an. Idan kuka yi ƙoƙari kuka kauce ma manya-manyan zunubai da manya-manyan sabo wanda yake tsakaninku da Allah da wanda yake tsakaninku da mutane, Allah ya ce to kar ku samu damuwa, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan kuma za mu shigar da ku mashiga mai daraja, kaga aljanna kenan. Hakanan kuma Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, ko alladhina yajtanibuna kabiral ithmi wal fawahisha illa lamam. Muminai bayan Allah nagari su ne waɗanda suke ƙoƙarin kauce ma manya-manyan zunubai da alfasha waɗanda suke a bayyane, illa lamam, sai 'yan ƙanana ƙananan zunubai wanda suke tabbatar da ɗan adamtakansu cewa su mutane ne ba mala'iku ba. Kaga Allah da yake waɗannan abubuwan da ya ambata haƙiƙa ne akan ɗan adam. Immediately bayan wannan sai Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira. Kaga in dai za ka yi wancan abubuwan da aka ambata kai taka tsantsan, to kar ka damu, rahamar Allah da gafararsa tana nan da faɗi. Ya za a yi in bar zunubai? Darasi ne mai muhimmanci mai tsada wanda kowa a cikinmu yana buƙatarsa, kowa ya kai. Ina buƙata, kana buƙata, duka muna buƙata. Mace tana buƙata, namiji yana buƙata, mai mulki yana buƙata, talaka yana buƙata, mai kuɗi yana buƙata, ɗan kasuwa yana buƙata, kowaye dai yana buƙatar ya yi makanshi wannan tambayar: ya za a yi, kowace hanyoyi zan bi in bar zunubai? Kaga wannan tambayar tana da alaƙa da wani ɓangare wanda yake shine na farko, shin wasu zunubai ma kuma nike yi a matakin farko, ko ba haka ba? Tunda ba yadda za a yi ka tambayi hanyar da za ka fito bayan baka shiga ba. To ya aka yi ka shiga? Kuma da ka shiga a ina kake yanzu? Sai ka san position ɗinka, sannan ka san meye proximity ko distance ko tazarar da kake buƙata, ko inda kake da tafiyar da za ka ɗauka, ko lokacin da kake buƙata domin ka fito daga kogin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin mu ansa waɗannan ɓangarori masu muhimmanci, yana da kyau mu sani cewa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da zunubai, kamar yadda muka ambaci cewa suna tafiyar da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, to shu'umcinsu da tasirinsu na sharri a cikin rayuwarmu ba su tsaya nan ba, sun gangaro har sun kai zuwa ga haifar ma mai saɓon Allah da kunci a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake yawan saba ma Allah subhanahu wata'ala, to zai samu kanshi a cikin kunci daidai gwargwadon irin saɓon Allah da yake yi. Idan muka ce kunci a nan, ko da kuwa akwai arziki a zahiri, ko da akwai walwala da kyalli a external features nashi, kana ganin shi yana burge ka, amma ba a nan take ba, ba nan gizo ke saƙa ba. A cikin birnin zuciyansa yana ƙonuwa ne da raɗaɗin azabar saɓon Allah da yake. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma.
Wa man a'rada an dhikri, wani dhikri anan? Qur'ani, tafarkin Allah, sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna lahu ma'ishatan danka, babu yadda za a yi rayuwa mai daɗi, dole ne ya samu kanshi a cikin kunci. Shi yasa zaka ga yawanci masu kashe kansu yawanci kafirai ne waɗanda ba su yi imani ba. Shi ko mumini yana da abin da zai lallashi zuciyansa, yana da inda zai kai kuka a share masa hawaye. Hakanan abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan, akasin wannan, wanda ya bi Allah, ya yi abin da Allah yake so, shi kuma zai samu rayuwa mai daɗi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kaga alal aksi min al-awwal, akasin na farko. Shi kuma duk wanda yayi abin da Allah yake so, ya bi tafarkin Allah, ya kauce mazinubai, falanuhyiyannahu. Ka dubi lafazin, kana buƙatar Allah ya rantse maka ya ce, amma fala, Allah ya ce wallahi za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Kuma fala nuhyiyannahu, yanzu da gobe da jibi. An kawo abin a cikin siga ta mudari wanda take nuna yanzu da gobe da jibi, continuously, abin ba zai yanke ba. Ko da kuwa a zahiri kana ganin shi talaka, ko da bai da tsaba, bai da daloli, bai da pounds a hannu, ba a nan take ba. Wannan wasu ma'aunai ne namu na rayuwar duniya da muke auna, amma ba shine ma'auni na hakika ba. Inda a ce wannan shine ma'auni, da bayin Allah tun daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo shi da kyakkyawan aiki, da sun fi kowa arziki, amma ba shi ba ne. Shi yasa har malamai suke cewa a ƙarƙashin kissan Ashabul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah subhanahu wa ta'ala yema waɗannan samari waɗanda suka yi imani ilhama da cewa su bar palace, su bar gidan mulki inda ake fantamawa, ake morewa, ake sheƙe aya. Amma kuma a cikin wannan palace ɗin da gidan mulki akwai saɓan Allah, akwai shirka, akwai bijire ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa'u ilal kahfi, ku tattara ina ku ina ku, ku shiga cikin kogo. Idan kuka shiga, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai watsa muku rahama a cikin wannan kogin. A kogo kai iPhone, ya za a yi kogo wanda yake takaitaccen waje kuma a ce za a watsa rahama? Duk lokacin da ka ji an ce an watsa wani abu, to na farko akwai alamar cewa wannan abin yana da yawa, sannan kuma akwai space inda za a iya watsawa. So ashe a zahiri ne kogo, amma a hakikanin lamari ba haka ba ne. Me ke tabbatar da wannan shine wani kallibuhum dhatal yamini wa dhata shimal, yadda Allah ya kula da al'amarinsu. To kula, idan Allah ya kula da al'amarinka, baka da damuwa, baka da shiga uku, ko ɗaya ma ba za ka shiga ballantana uku. Ina fata mun gane. Allah ya sa mu dace. Saboda haka dai a taƙaice, daga cikin tasirin zunubai na shari'a a cikin rayuwa shine suna haifar da kunci. Duk lokacin da zuciyar bawa ta kusanci Allah, ta kusanci umarnin Allah subhanahu wataala, zaka ji kana samun kwanciyar hankali. Yanzu kowa a cikinmu da zai iya tunawa, misali kila jiya ko shekaran jiya ya tashi ya yi raka uku da daddare ko biyar ko wani abu makamancin haka, wallahi da ka tashi da safe zaka ji ka tashi da walwala da jin daɗi. Me yasa? An baka kuɗi ne? A'a. Me yasa kake jin daɗi? Kila da za a tambaye ka wani irin adadi na kuɗi za a baka ya daidai da murna da walwalan da kake ji, kila ba adadi ne na kusa ba. To amma wannan ba komi na zahiri da aka baka, amma kana jin daɗi saboda me? Saboda ka yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Wannan a rayuwar duniya kenan. Daga cikin abubuwa na sharri da zunubai suke haifarwa shine suna haifar da virus da tsatsa a cikin zukata. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kuma wannan tsatsar ta gaske ce fa, tsatsar da za ta kai ga cewa alkhairi ko ya shigo ba zai samu wajen zama ba. Saboda me? Saboda space na cikin zuciya ko gigabyte ɗin da ake buƙata an riga an cike shi da saɓon Allah subhanahu wataala. Saboda haka ko da hasken wahayi da hasken Ƙur'ani ya zo, Ba hanyar da zai samu wajen zama. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, har zuwa ƙarshe. Allah ya samu dace. Shi yasa mai hikima yake cewa ra'aitu adh-dhunuba tumitu al-qulub, ra'aitu adh-dhunuba tumitu al-qulub wa qad yurithu adh-dhulla idmanuha. Yake cewa ya duba rayuwa sai ya fahimci cewa ashe yawaita zunubai yana cutar da zuciya, yana kashe zuciya, yana sanya zuciya ta zama ba ta da lafiya. Wa qad yurithu dhulla idmanuha, dawwama akan zunubai yana haifar da taɓewa da lalacewa. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake da wata magana mai tsadan gaske inda yake cewa zuciya da kake ganinta, a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid yake cewa zuciya da kake ganinta tana rashin lafiya kamar yadda gangan jiki ke rashin lafiya sosai. Zuciya tana rashin lafiya, ta zama ba ta da lafiya kamar yadda gangan jiki ke rashin lafiya. Ya ci gaba da cewa zuciya tana yin tsatsa kamar yadda kaga madubi ko ƙarfe yake tsatsa. Kuma dole ne idan ana so madubin nan ya fito tas har a kalla a hango wani abin da ake so a hanga, dole ne sai an tafiyar da wannan dattin. Kuma hanyar da za a bi a tafiyar da wannan dattin shine bin Allah da yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan yana ƙara komar da mu karatu na asali da muka sani wanda ya inganta a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasad kullu, har zuwa ƙarshe. Ya za a yi in bar zunubai? To wasu zunubai nike yi? A gurguje za mu taɓo wasu ɓangarori waɗanda ba lallai su zama a jere ba, amma ina buƙatar ko abin da yake da muhimmanci shine masu sauraro sai su rattaba su ko kuma su jera su a cikin ƙwaƙwalwarsu saboda yanayin lokaci da kuma yawan abubuwan. Da yawa daga cikin abubuwan suna buƙatar sharhi da bayani. So amma kowanne idan muka ɗauka zai iya ɗaukan kusan lokacin da muke da shi. To amma dai kamar yadda Larabawa suke cewa yakfi min alqiladati ma ahata bil unuq, duk lokacin da sarka ta zagaye wuya ko bata gangaro ta taba ƙirji ba dai sunanta sarka. Saboda haka idan muka dan taba abin da muka taba ko da bai gangaro da yawa ba, la'alla a ciki ya zama akwai tunasarwa da alkhairi ga masu sauraro. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu shine mutum ya yi tunanin minti 2 ko minti 5, ya yi ƙoƙari ya tuno wasu zunubai yake yi a rayuwarsa. Wato maganar gaskiya, tuno wannan ko yin irin wannan tunanin ma to wata kyauta ce mai tsada daga Allah sosai. Kai ma fara tunanin to bari in fara tunanin wasu zunubai nike yi, to wannan ba ƙaramin nasara ba ce, kuma alama ce da take tabbatar da cewa a tare da zuciyarka akwai hasken imani kuma Allah yana son ka. Wasu zunubai nike yi, ba laifi ba ne idan bokonka ya yi boko ka ɗauki takarda ka rubuta. In na ce boko a nan tsari nake nufi, ba wai boko kawai na boko ake abin nan. Tsari yana da muhimmanci. Ka ɗauki takarda ka rubuta, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Ka ajiye shi a bedroom ɗinka ya zama kana kallo ko da yaushe. To kaza ɗin nan da nike yi, wasu hanyoyi zan yi in kauce ma wannan abun, kuma me yake sa in riƙa yin kaza ɗin nan? Da kanka za ka zama malamin kanka, da kanka za ka zama likitan kanka. Wannan abu ne mai muhimmanci. Akwai wani bawan Allah da na sani, mutumin kirki, ahsibuhu wallahu hasibuhu. Na taɓa cin karo da ƙur'anin da yake yawaita karantawa. Da na buɗe sai na ga wata doguwar takarda, wallahi gaba ɗaya takardan nan tana ƙunshe da laifuffukan da yake yi. Kaga kuma mutum ba zai ma kanshi ƙarya ba, ba zai yaudari kanshi ba, kuma ba tallan wannan takardan zai yi ba, ballantana ya ɓoye wani abu.
Amma ya zauna ya ƙididdige, ya ce yana da sakaci akan haƙƙin iyaye, sakaci akan sallan dare, sakaci akan sallan jam'i, sakaci akan kaza. Ya ƙididdige, ya aje a cikin littafi. Wannan bawan Allah bai gushe ba, har yanzu ina ganin shi da kima da daraja fiye da yadda muke tunani, saboda mai wannan ne mutum na asali. Kuma bin irin wannan hanyar ita take haifar da bayan taimakon Allah ya kasance yau ɗinka tafi jiya kyau, gobe kuma tafi yau kyau. Saboda me? Saboda kullum kana ƙoƙarin canzawa daga hali mai kyau zuwa hali mafi kyau, ko kuma hali mai muni zuwa halin da yake mai kyau. Yana da kyau mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wasu gamo da katar da wasu hanyoyin da idan muka bi su, to cikin taimakon Allah zunubai za su ragu a cikin rayuwarmu. Idan muka bi wannan hanyoyin, zukatanmu za su kyamaci zunubai. Daga cikin irin waɗannan hanyoyin akwai hanya ta farko mai tsada mai daraja wacce malamai suke kiranta ƙaunar Allah da san Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ƙaunaci Allah, ka so Allah so na gaskiya. Son Allah subhanahu wa ta'ala so na gaskiya yana taimakan zuciya ta jawo zuwa ga umarnin Allah, yana taimaka ma zuciya ta haskaku da hasken maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da sunnonin manzan tsira sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda kake tsananin ƙaunar shi, to za ka bi shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kamar yadda mai hikima yake cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Kana san Allah, kana saba ma Allah subhanahu wata'ala, kuma har yanzu kana cewa kana san shi. Wannan lissafin, wannan kiyasin ƙwaƙwalwa ba za ta karɓa ba. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda a ce san da kake ma Allah so ne na gaskiya, to la ata'tahu, da kayi masa biyayya. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, lallai masoyi mai biyayya ne ga abin da yake ƙauna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Masoyan Allah, waɗanda suke son Allah, su suka fi kowa, masu imani kai afuwan, su suka fi kowa son Allah, tsananin ƙaunar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yanzu jarabawa wadda za ka yi ma zuciyarka ita ce, ya za ka kiyasta san da kake ma Allah? Kuma muna da ma'auni. Ma'aunin nan shine kawai ka ga ya kake akan umarnin Allah, ya kake akan abin da Allah ya hana. Idan kana saurin zartar da abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, to wannan alama ce da take tabbatar da ƙaunar Allah subhanahu wataala. Hakanan idan mutum yana ƙoƙarin kauce ma abin da Allah subhanahu wataala ya hana. A gurguje, daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen kauce mazunubai shine samar da kyakkyawar alaƙa tsakanin zuciyarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Rabtul qalbi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Samar da kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mai sauraro ya ce, to ta yaya kuma menene bambanci tsakanin wannan da san Allah? San Allah shine matakin farko. Wanda kake tsananin so, kake ƙauna, to za ka yi ƙoƙari ka samar da alaƙa tsakaninka da shi. Idan kuma aka samu alaƙar nan, to ba za ka bari wani abu ya zo ya zama barazana ko ya shiga tsakaninka da shi ba. Za ka riƙa yawaita ziyartar shi, sannan kuma za ka riƙa yawan jin shi a cikin zuciyarka. Wannan a rayuwarmu ta yau da kullum kenan. To amma walillahi al-mathalul a'la. Alaƙa kyakkyawa da Allah subhanahu wa ta'ala tana gadar da natsuwa ta zuciya, tana gadar da kauce masaban Allah subhanahu wa ta'ala, tana gadar da duk lokacin da mutum zai yi wani aikin da Allah bai so, to za ka ga tunanin Allah ya bijiro a cikin zuciyarsa, sai ka ga ya kauce ma wannan saban. Innahu rabbi ahsana mathwaya, in ji Annabi Yusuf. Wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah.
Ta shirya komai, duk wani dalilin da zai sa Annabi Yusuf ya ansa kiranta akwai fiye da dalilai bakwai zuwa takwas. Annabi Yusuf ɗin nan saurayi ne, saurayi kuma tsananin buƙatar shi zuwa ga mace kowa ya sani. Annabi Yusuf ɗin nan matafiyi ne, yana buƙatar abin da zai ɗebe masa kewa, kuma mata litaskunu ilaiha ko waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Annabi Yusuf ɗin nan ya samu kanshi a cikin jarabawoyi daban-daban, yana buƙatar wani wanda zai matso kusa da shi, wanda zai tattauna da shi ya faɗa masa damuwarsa. Annabi Yusuf ɗin nan a bai da aure, wannan zai sa ba abun mamaki ba ne in ya ansa kiranta misali. Annabi Yusuf ɗin nan a ƙarƙashinta yake, kuma irin wannan mata irin wanda miyau ne ke dilala idan an matsa kusa da ita. Ƙari akan haka ita ta neme shi, ƙari akan haka a gidanta, fi baitiha. Ƙari akan haka ita ta samar da good atmosphere ko bad atmosphere kenan za mu ce, mummunan yanayi wanda za a yi wannan abu. Wa ghallaqatil abwab, kaga wa ghallaqat ba ma wa aglaqat ba, wa ghallaqat, an yi da ƙarfi kuma an kyautata rufewa. Wa qalat haytalak. Duk bayan wannan kuma a faɗi message ko saƙon da zai gayyato zuciyar Annabi Yusuf ɗin ma ita ta yi, amma take a nan sai ya ce ma'adallah. To wannan ita ce alaƙa kyakkyawa tsakanin zuciyar bawa da Allah subhanahu. Ma'adallah, ni da Allah ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, innahu rabbi, shine fa Ubangiji na, ahsana mathwaya, ya kyautata yanayi na, ya yi mun kaza, ya bani matsayi kaza, ya bani kaza, ya bani kaza. To kuma ba yadda, ba hanyar da zan bi in gode masa sai saban Allah. Da wannan ne malamai suka ce a nan akwai babbar fa'ida. Duk lokacin da kaga mutum yana yawaita saban Allah subhanahu wa ta'ala, to tare da shi akwai ƙarancin gode ma Allah akan ni'imominsa. Saboda duk mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da Allah ya masa ba zai yawaita saba ma Allah ba. Saboda me? Duk wata hanyar da za ka bi ko mutum zai bi ya saba ma Allah, to zai yi saban nan ne da wata ni'imar da Allah ya bashi. Ya saba ma Allah da idon shi, ni'ima ce. Ya saba ma Allah da hannun shi, ni'ima ce. Ya saba ma Allah da dukiyarsa, ni'ima ce Allah ya bashi. Ya saba ma Allah da ƙwaƙwalwa da baiwa da iya maganan shi da fayyace zance, duka wannan ni'imomi ne Allah ya masa. To da ya gode ma Allah akan wannan ni'imomin, da ya yi amfani da wannan ni'imomin ne wajen bin Allah da yin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Shi yasa malamai suke cewa kowane ɗan adam akwai wasu nau'o'i na amana tare da shi. Aƙalla akwai amana guda huɗu. Amanar farko tsakaninka da zuciyarka. Mecece amanar da take tsakaninka da zuciya? Shine ka faɗa mata gaskiya, ka jiyar da ita abin da Allah yake so a jiyar da zukata da shi. Ƙur'ani, wahayi, sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bari zuciyar shi ta ji wa'azi ba, ta ji abin da Allah yake so ya yarda da shi ba, to ya ci amanar zuciyarsa. Akwai amana tsakaninka da gangan jikinka. Amana tsakaninka da gangan jikinka shine gangan jikinka fa ba naka ba ne. Saboda haka tunda ba naka ba ne, amana aka baka, ya zaka ɗauki kayan wani kuma kai amfani da shi akan abin da bai yarda da shi ba? Gangan jikinka na Allah ne. Abin da ke tabbatar da ba naka ba ne, baka isa a shari'a yanzu ka ce bari in yi kaza da hannuna ba ko kuma in cire kaza, baka da wannan dama. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan shine akwai ran da fa ba za ka iya samar da control ko ba za ka iya mulkan gaban jikinka ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar tashi alkiyama za a rufe bakuna, wa tukallimuna aydihim, sai hannaye su fara aman bayanai, suna fitar da bayanai daga abin nan black box kenan. Suna amayar da bayanai akan duk abin da aka yi da su. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, haka nan duk inda mutum ya taka inda Allah bai so, so kafarsa za ta yi bayani. Idan da a ce kafarka ce, ya za a yi ta shaida a kanka? Idan da kana da mulki a kanta, da za ta zama tare da kai ne. Amana ta uku ita ce amanar da take tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Kowa akwai wannan alkawarin tsakanin shi da Allah tun muna bayan Annabi Adam. Wa ashhadahum ala anfusihim, sai da aka tattaro mu gaba ɗaya, Allah ya ce alastu bi rabbikum, wai shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kowa ya ansa qalu bala. To duk wanda ya zo ya yi wani abin da zai warware wancan alkawarin, to ya ci amana. Amana ta huɗu ita ce amanar da take tsakaninka da sauran mutane. Matarka ce, iyayenka ne, 'yan uwanka ne, talakawa ne, maƙotanka ne, masu ma aiki a ofis, kowa akwai wannan amanar. Saboda haka dai a taƙaice, abin da nake so in kai gare shi a nan shine mu fahimci cewa kulawa da wannan ɓangaren na kada a saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da gangan jiki, wannan yana tabbatar da cewa an gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba a keta huruminsa ba ta wannan ɓangaren ba. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen barin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala shine duk wani alkhairin da ka san Allah yana so, to kar ka bari sai gobe ko jibi sannan ka yi gaggawa wajen yinsa. Duk wani saɓan Allah da ka san kana yi wanda Allah bai so, to kar ka bari sai gobe sai jibi, saboda goben da jibi ba taka bace. Wa idza hamamta bi fi'li khairin faf'ali, wa idza hamamta bi fi'li sharrin fatruki. Mai hikima yana cewa duk lokacin da kai niyyar yin aikin alkhairi, yi ƙoƙari cikin gaggawa ka aikata. Duk lokacin da kai niyyar yin wani abin da Allah bai so, to yi ƙoƙari a take a nan ka bari. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya bayanin siffofin bayin Allah na ƙwarai sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Siffar kenan, kaga dai an tabbatar da cewa suna saba ma Allah, amma su sun sha bamban da sauran mutane ta wani ɓangare? Ta ɓangaren ba sa yi da gangar, idan kuma sun yi sun gane to babu israri. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na, take a nan suke miƙa wuya. Saboda haka duk lokacin subulana wa inna Allah lama al muhsinin, duk wanda yayi da gaske Allah ya fahimci cewa da gaske yake, Allah zai taimake shi. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen barin saba ma Allah subhanahu wata'ala shine bayan ka sansa zunuban da kake mutum yake yi, to ka bi hanyoyin da ya kamata ka bari, to kuma ka riƙa yawaita roƙon Allah subhanahu wata'ala akan neman gafara, sannan kuma ya taimake ka ka bar wannan saɓan. Amma da gaske, ba ka riƙa cewa sai addu'a ko kuma a'a mutum ya riƙa tuban mazuru, yau ya tuba gobe ya koma. A'a, da gaske mutum ya bari kuma ya roƙi Allah da gaske cewa ya bari, sannan ya roƙi Allah da gaske akan cewa Allah ya taimake shi ya bari. Shi yasa ya inganta daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, akan yi maka biyayya. Kaga addu'a ce domin abu tafarkin da Allah yake so. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa murza irin waɗannan addu'o'in akan harsunan mu. Babu shakka Allah zai karɓi addu'o'in mu in dai da gaske muke. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen barin zunubai shine kula da al'amarin sallah. Sallah, 'yan uwa, wani abu ne a cikin rayuwarmu da kowa ya san shi, kuma inda za a riƙa tattaunawa akan sallah sai ka ga ba wani bakon abu ba ne. Amma akwai bakon abu a cikin al'amarin sallah, shine yi ma juna wasilci da sallah, yi ma juna wasilci da kulawa da sallah da rashin sakaci da ita akan lokaci cikin jam'i. Ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa tamu ya taɓa ziyartar wani babban malami a ƙasar Saudiya da suka tattauna suka yi fira, sai ce to zan tafi, mai wace wasiya za ka yi min?
Sai ya ce wasiyar da zan maka almuhafazatu ala sala. Babban malami ne anan, amma wasiyar da wancan babban malamin ya mai, malami a masallacin Annabi sallallahu alaihi shine ka kula da al'amarin sallah. Kaga in ka ji zaka ce ya haka kuma, amma da gaske ne. A kulawa da al'amarin sallah mataki ne bayan mataki, ba a gida ɗaya, ba kawai a zo a kabbarta sallan bane a yi sallah, ba kawai a yi sallah a kan lokaci bane. A'a, akwai wasu abubuwa da suke da alaƙa da zuciya na girmama al'amarin sallah da fuskantar da zuciya da akalarta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin abin da Allah yake so ya yadda da shi a cikin sallah. Wannan shi yake haifar da sallah ta zama mai ɗanɗano, mai garɗi kuma mai tasiri a cikin rayuwarmu. Irin wannan sallah ce take tanha anil fahsha'i wal munkar. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanat yudhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ashe sai masu hangen nesa ne suke kula da al'amarin sallah kuma suke amfani da sallah wajen kauce ma saba ma Allah subhanahu wataala. Akwai bayanai masu muhimmanci da malamai suka yi akan sallah da tasirinta akan barin zunubai. Yanayin lokaci ba zai ba mu dama mu ambata ba, la'alla wani lokacin an samu dama a ambata. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen barin zunubai da saba ma Allah subhanahu wataala shine mutum ya samu kanshi a cikin society ko environment ko a cikin gida ko a cikin abokai na kirki. Ya kasance mutanen da kake tare da su mutanen kirki ne. Babu yadda za a yi ka sai rariya ka ce kuma ba za ta zubar da ruwa ba. Ma'ana kana tare da wanda kullun su sheƙe aya suke suna saba ma Allah, kana cikin su tsindim kuma ka ce ba za ka tasirantu da su ba, ba zai yiwu ba. Sai dai idan ya kasance ka san akwai wata babban manufa a cikin zama tare da su, kuma su ma sun san cewa gayyatansu zuwa ga alkhairi kake. Amma ya kasance kullum ba a bambance ka da kai da su, ka ce a kai zuciyarka daban kuma aikin da suke daban, ba zai yiwu ba. Saboda haka yana da matukar muhimmanci mutum ya san waye yake tare da shi na abokai waɗanda suke hidindimu na yau da kullum. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bamu labari daga cikin nadamar da 'yan wuta za su yi ranar tashi alkiyama shine za su yi nadama akan sun riƙe wane da wane a matsayin aminai ko abokai. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Kaga wannan yana ba da Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin irin babbar nadaman da ɗan wuta zai yi. Zai ce ina ma da a ce wane ne abokin shi, ina ma da a ce ya bi tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ina ma da a ce kuma lam attakhidh fulanan khalila, bar riƙe wane ya zama amini na abokin hada-hada ta ko hulɗa ta ta yau da kullum ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa yayi wata wasiya mai tsada, yake cewa ublur rijala idza aratta ikha'ahum wa tawassamanna khiyarahum wa tafaqqadi fa idza dhafirta bidhil lubabati wattuqa fa bihi al-yadayn qarira aynin fashdudi. Yake cewa duk lokacin da ka zo gari kana neman abokai, to ka jarraba, ka yi ƙoƙari ka tace, ka zaɓo mutanen kirki. Wata wasamanna khiyarahum, ka zaɓo zaɓaɓɓu a cikin mutane. Wata fakkadi, ka yi wahala wajen neman su, ka tafiyar da lokaci, kar ka gaggawa. Fa idza dhafirta bi dhillu babati wattuqa, idan Allah ya taimake ka ka samu masu basira, masu hangen nesa, masu tsoron Allah, to fa bihil yadaini qarira ainin fashdudi, da irin wannan ne ya kamata kai hanzari ka kama su kamun sai baba ta gani babu rabuwa. Irin wannan alaƙa ita ce alaƙar da ake buƙata a cikin rayuwarmu. Kaji sai mai hikima ya ce ka samu masu hangen nesa, masu tunani, masu basira, sannan kuma masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda ana sa ran za a samu taimakekeniya wajen a ƙarfafa juna. Almu'minu mir'atu akhi. Daga cin abubuwan da suke taimaka ma bawa wajen kauce ma saɓan Allah subhanahu wataala shine Mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci duk inda ya san cewa kasantuwa a wannan wajen zai sa ya saba ma Allah. Al-ibtiad an amakin ash-shahawat wa shubuhat. Kauce ma duk inda idan mutum ya samu kanshi a wannan wajen, to zai yi wahala ya shiga ya fito salin alin. Yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wannan. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine mutum ya tuno da tsayuwarsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya ce mai muhimmancin gaske. Mutum ya tuna cewa duk wani aikin da ya yi, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamun ma taf'alun. Kowa tare da shi akwai masu ƙididdigewa, masu rubuta abin da yake yi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa duk lokacin da mutum ya fara saba ma Allah, to ya tuno yana ma masu rubutu dictation ne, yana musu shifta ne. Saboda haka in ya so ya ba su umarni su rubuta da yawa, in ya so kuma karya yi aiki mai yawa na zunubai, ballantana su rubuta. Abin nufi dai a nan, mutum ya tuno da cewa ana ƙididdige abin da yake yi. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce da a ce za ku yi wani abu ko mun kankantansa, ko da ƙwayar zarra ne, ko da kamar ƙwayar zarra ne, to ataina biha. Mu kalli lafazin, Allah subhanahu wa ta'ala bai ce sana'ati biha ba, bai ce za mu zo da shi ba. Wannan babi ne a larabci mai ban sha'awa. Sai Allah ya ce ataina biha, kamar an riga ma an zo da shi. Wa kafa bina hasibin, ma dalla da masu ƙididdigewa, mu kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun isa mu zama masu ƙididdigewa, masu kyakkyawan lissafi. Saboda haka duk lokacin da mutum ya tuno da tsayuwansa a gaban Allah, ka tuna cewa Allah zai tambaye ka akan komai na rayuwarka. Allah zai tambaye ka akan dukiyarka, Allah zai tambaye ka akan iliminka, Allah zai tambaye ka akan rayuwarka, akan lafiyarka, kamar yadda ya inganta hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: lan tazula qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba. Babu wasu kafafuwa guda biyu da za su gushe su zo su wuce ta gaban Allah subhanahu wataala face sai an tambaye shi akan ilimi da dukiya da rayuwa da samartakarsa. Saboda haka kowa tun yanzu sai ya tambayi kanshi irin waɗannan tambayoyin, kuma ya tuno da cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin waqifuhum innahum mas'ulun, da irin waɗannan ayoyin da suke tabbatar da za a tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Shi yasa daga cikin ayoyin da suke tsoratar da bayi, wanda Allah subhanahu wataala ya dinga maimaita girmansa, sai ya ce wattaqullah wa'lamu annakum mulaquh. Ku ji tsoron Allah fa, ku tuna fa za ku haɗu da shi fa watan wata rana. Amma wa bashiril mu'mini, duk wanda ya bi Allah ya yi imani, ashe bai da abin da zai firgita shi kenan. Amma wanda ba haka ba kam ya shiga 300 ko 3000 ko fiye da haka. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa a gurguje wajen kauce masaban Allah subhanahu wa ta'ala shine yawaita maimaita maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani kenan, yawaita karanta ƙur'ani, inda hali haddace wani ɓangare na ƙur'ani, da ƙoƙarin fahimtar maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da zantuttukansa, da kallon al'ummomi da suka saba ma Allah da yanda ƙarshensu ya kasance, da kuma bayin Allah na gari yanda suka samu babban rabo saboda sun bi Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa yin wani aikin asha a ƙasar Saudiya. To lokacin shekara kamar 10 da suka wuce ko 11, akwai wani sabon tsari da gwamnatin Saudiya ta fito da shi na cewa duk wanda ya yi laifi, laifin da yake yana da alaƙa ne da gwamnati, to idan ya shiga kurkuku akwai malamai da za su koyar da shi kuma za su haddatar da shi ƙur'ani. In dai ya haddace ƙur'ani ko ya haddace wani kaso mai tsoka na ƙur'ani, to za a fitar da shi. To wannan bawan Allah ya yi laifuffuka manya, sai aka shigar da shi kurkuku bayan an yi shari'a da shi, bayan an masa shari'a, kuma Allah ya kaddara alƙalan da suka yi masa shari'a mutum biyu ne ma, ba alƙali ɗaya ba.
Bayan sun masa shari'a, kowane alkali ya tabbatar da cewa wannan sai ya je kurkuku ya yi shekara 6 akalla. Da ya shiga kurkuku, yana shiga shi bai san wannan tsarin ba, sai aka zo cikin girmamawa aka ce to kuna da malamai a wannan kurkukun, kuma akwai zaratan alaramomi wanda za su haddatar da ku alkur'ani. Idan ka haddace ƙur'ani a cikin shekara 1 ko shekara 2, to sauran shekarun nan guda 4 za a yi maka gafara, za ka fita. Abin da ya fara cewa a ransa, a nan kuma a kurkuku ƙur'ani, shi ba ruwan shi da ƙur'ani, bai da alaƙa da shi. To amma da yake inna rabbi latifun lima yasha, Allah yana da hanyoyi na liɗifi da rahama da yake isar da alkhairi zuwa ga bawa ta inda bai tunani. Shi yasa wani abun a zahiri zaka iya ganin shi sharri, amma sai ya zama alkhairi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Bawan Allah nan a gurguje sai ya ce shi gaskiya ba zai haddar Ƙur'ani ba. Abokansa waɗanda suke tare da shi sai ya ga sun bazama sun fara haddace Ƙur'ani. To yawaita karatun Ƙur'anin da suke yi, shi a zuciyarsa saboda babu hasken imani sai yana jin suna damun shi. Wani lokaci ya kasa bacci, ya ce to da in riƙa 2-0 ni ma bari in fara karantawan mana sai mu riƙa bacci tare. Shikenan Allah ya kaddara cewa a cikin shekara 2 bawan Allah nan ya haddace Ƙur'ani, haddace hadda mai kyau. Da ya haddace Ƙur'ani sai aka zo aka ce masa ya fito saboda a yi masa tukwici da aikin da ya ce gaskiya shi ba zai fita ba. Saboda me? Ya ce ya ji wata rayuwa mai garɗi a cikin zuciyarsa wacce tun da yake a duniya bai taba jin irin ta ba ana. Kaga kurkuku ya zama masa fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi kenan wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Aka ce to ai ba zai yi ka zauna ba tunda kai ba mai laifi ba ne. Ya ce to shi da Allah a bashi ko limanci ya riƙa ma sauran masu laifi. Aka ce a in limanci kake so to ka fita waje kai limanci, mu za mu samu masallacin da za ka yi limanci, tunda yanzu ya zama mutumin kirki an mai wanka. Bawan Allah nan da ya fito sai aka yi dace wani mai arziki na garin ya gina wani katafaren masallacin juma'a. Aka ce to ai huwa laha, wannan mutumin shi ya kamata ya zama liman, saboda a cikin kurkukun nan ya yi karatu kuma ya haddace Ƙur'ani. Ya fara limanci sai ya ce to ya kamata ya buɗe halkan tahfiz, ma'ana majalisin Ƙur'ani, tunda ya iya karatu a masallacinsa. To ashe alƙalan nan gaba ɗayansu a kusa da wannan anguwar suke. Da aka buɗe halka sai gashi daga cikin ɗaliban da suke zuwa halkar malamin nan shehi alaran masabo akwai ɗaya daga cikin alƙalan da ya mai hukunci da kurkuku. Ya gan shi ya kalle shi ya ce kai ba kai ne wane ba, ya aka yi ba shekara 6 aka rubuta ma ba, ya aka yi ka fito yanzu? Shi ma ya ce kai ne alƙali da kai mun shari'a kaza. Ya ce sai ya ba shi labari. To shi kanshi alƙalin sai ya fashe da kuka yake cewa wannan ita ce rahamar Allah wacce Allah yake kawo ta ga bawa ta inda bawa bai sani ba. To kaga wannan bawan na Allah da a ce misali a farkon al'amarin shi ya yi irin wannan tunanin zai ce ba zai yiwu ba. To kaga a nan a taƙaice za mu fahimci tasirin Ƙur'ani da yadda yake canza rayuwa. A gurguje daga cikin abin da ke taimakawa shine toshe duk wata hanyar da ka san zunubi zai iya zuwa mazuciyarka. Babbar hanya ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi a nan shine ido. Da yawa daga cikin tasirantuwar da zuciya take yi da zunubi, to akwai kaso mai tsoka na zunubin da ido yake yi. Shi yasa duk lokacin da idon mutum yake yawan ganin alkhairi, yake yawaita ganin abin da Allah ya yarda da shi yake so, to zuciyarsa tana samun haske. Duk lokacin da aka samu akasin haka kuma za a samu akasin haka. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen mutum ko hanyar da za ta taimaka ma mutum ya bar sabo Shine shi a karan kanshi ya zama mutumin kirki domin mutanen gidan shi su canza. Kaga a nan yanda wani zai tasirantu da kai kenan. Duk lokacin da jagora na gida ya zama mutumin kirki, to ana kyauta zaton cewa mutanen gidan shi su tasirantu da wannan ɗabi'un nashi, kuma alkhairin Allah ba zai tsaya gare su a rayuwar duniya ba kaɗai, har da in sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Hakanan kuma a kissan Khadir da Musa, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Kaga sai aka illanta dalilin cewa daga cin abin da yasa Allah ya kula da wannan taskar da aka ya ɓoye shine saboda ya kasance mutumin kirki. Daga cin abin da yake taimakawa wajen kauce masaban Allah shine amfani da lokaci. Kada mutum ya tafiyar da lokacinsa akan abin da Allah bai so kuma bai yarda da shi ba. Ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas as-sihhatu wal fara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu masu tsada da yawa daga cikin mutane suna shagaltuwa, ana cutansu, suna asarar wannan damar da Allah ya ba su. Waɗannan ni'imomin su ne lafiya da kuma yarwan lokaci. Idan za mu yi ma wannan hadisin fassara ta wannan zamanin, za mu ce to kaga yana da alaƙa da social media da harkan intanet da muke da shi yanzu a wannan zamanin. Yi ƙoƙari ka sa madokin ka linzami a kan lokacin da za ka tafiyar a kan nutso da ninkaya a cikin wannan duniyar ta social media ko kuma hanyoyin sadarwa na zamani. Yi ƙoƙari ka san cewa me kake gani a wannan hanyoyin. Wato in ka kalli yanayin rayuwar da muke ciki, akwai abin da zai tayar maka da hankali. Zan iya tafiyar da awa 1, awa 2 ina yawo a duniyar social media, amma minti 5 ko 10 a in juya shafukan ƙur'ani sai ka ga tana mun wahala. Wannan matsala ce. Wannan yana nuna akwai yankakkiya ko tsinkarkiyar alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yana da kyau mu kula da wannan. Kuma yana da kyau mu sani cewa kamar yadda za a yi mana lissafi akan ayyukanmu, to haka yawon da muke a cikin duniyar hanyoyin sadarwa na zamani shi ma akwai hisabi, akwai lissafi. Shi yasa masu hikima suke cewa magabatan da suka zo kafin zamanin nan na hanyoyin sadarwa na zamani sun more, saboda su gobe kiyama ba za a yi musu hisabi da lissafi akan wannan hanyoyin ba. Allah ya sa mu dace. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen bin Allah subhanahu wata'ala da kauce ma saban Allah subhanahu wata'ala shine mutum ya tuno da alkhairai mabambanta da Allah ya tanadan ma wanda suke bin sa, wanda suka bi umarninsa. Mu tuno da kissan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a fagen fama yana riƙe da dabinai guda 3 ko 4 ko 5, ya ce ya Rasulallahi, yanzu idan mun mutu ina za mu je? Aljanna za mu je? Ya ce yanzu a wannan garanti ne, babu shakka. Annabi sallallahu ya ce tabbas. Ya ce to ai in dai haka ne, lokacin da zan tafiyar in cinye wannan dabinan ya yi nisa. Sai ya watsar da dabinan ya fada fagen fama har aka kashe shi kuma ya samu shahada. Me yasa yayi wannan? Saboda tuno da kyakkyawan sakamako. So ashe duk lokacin da ka tuno da sakamako na alkhairi da Allah zai baka, to dokinka zai ƙara samun karsashi da himma wajen yin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Shi yasa wannan sirri ne da kuma dalilin da yasa za mu ga a cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana ta yawaita siffanta gidan aljanna da abin da yake ciki na ni'imomi, abubuwan sha, mata da sauransu, da ƙoramu, saboda mai Allah ya san ginin da ya mana muna ƙaunar irin waɗannan abubuwa. Mai hangen nesa a cikin mutane, mai tunani, shine wanda ya tafiyar da rayuwar yau domin ya samu madawwamiyar rayuwa kuma rayuwa mai ta kirki. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen bin Allah subhanahu wata'ala a gurguje shine duk inda kake ka tuno da cewa Allah yana kallon ka.
Alam ya'lam bi anna Allah yara, a shaida ya san Allah yana gani, yana ganin shi, to da wannan tunanin ya taimake shi wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Lukman lokacin da yake maɗansa yake, afwan, yake maɗansa nasiha da wa'azi, yake cewa ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Anan malamai suka ce wata tarbiyya ce mai tsada Lukman yake so ya gina a cikin zuciyar ɗansa. Wannan tarbiyyar ita ce muraqabatullah, ma'ana kulawa da tuno da cewa Allah yana kallon mutum. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin wal alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Duk lokacin da ka tsibbace ka samu kanka a wani waje wanda inda ba wanda yake ganinka, to ka tuno da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganinka. Daga cikin abin da yake taimakawa, a gurguje malam yana ta ishara, shine alhaya'u min Allah, jin kunyar Allah. Jin kunyar Allah ya kasance a cikin zuciyarka akwai kunyar Allah. Wannan hanya ce mai tsadar gaske wacce take taimakawa bayan taimakon Allah wajen bin tafarkin Allah da kauce masabo. Me ake nufi da jin kunyar Allah? Duk yana da alaka da abin da muka ambata na tuno cewa Allah yana ganinka. To in ka san cewa Allah yana ganinka, ai ya kamata ka ji kunyarsa. Ya kamata ka ji kunyar kutsa ma inda Allah subhanahu wata'ala bai so a kutsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya fi kowa kunya. Shi yasa irin wannan kunyar ita take gadar da kuma tsoron Allah a tare suke. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Suna boyewa, ba sa so mutane su san cewa suna kaza, amma kuma ba sa jin kunya, ba sa tuno cewa Allah yana tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke kulle kulle, suke saba ma Allah, suke sheke aya, ba sa tuna cewa duk da cewa mutane ba sa ganin su, to ai ubangijin mutane yana kallon su. Kaga wannan abu ne mai muhimmanci wanda zai taimake mu wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab al-Hanbali ya ambaci wata kisa mai ban sha'awa a cikin Zailu Tabaqatil Hanabila, inda yake ba da labarin cewa ɗaya daga cikin malamai magabata wanda ake kira Abu Hamid al-Khulqani ya zo ya samu Imamu Ahmad bin Hanbal, yake cewa da shi, ya Imam Ahmad kenan, me ka sani daga cikin baitoci waɗanda suke sosa zuciya, suke ƙara razani a cikin zuciya, suke ƙara taimakon mutum a wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin tafarkinsa? Sai ya ce, na san da yawa, amma kai ma ba ni wani baitin da zan amfana da shi. Sai wancan Abu Hamid ya fara rera wasu abiyar masu muhimmanci, yake cewa idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Ma'ana yake cewa ban san me zan ce ba idan Ubangiji na mahalicci na na haɗu da shi, sai yake cewa da ni, amastahyaita ta'sini, kai bawana, baka ji kunyata, baka tuno da irin ni'imomin da na yi maka ba, wannan tunanin da kunyar su zama sun katange ka, sun hana ka saba mu. Sannan wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, kana ƙoƙarin a ɓoye zunuban da kake da saba ma Allah ga bayina waɗanda suke tare da kai. Kullum kana fitowa a mutumin kirki, amma idan ka shiga wani waje inda ba wanda yake ganin ka, kai ta aikin asha, ce baka jin kunya. Imamu Ahmad, al-Imamu Ahmad, lokacin da ya ji wannan sai ya fashe da kuka, ya tashi ya shiga gida yana ta maimaita wannan baitin, idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini, yana ta maimaitawa saboda tasirantuwa da yi da waɗannan kalmomi na hikima waɗanda suke zaburantar da zuciya kuma suke taimakon zuciya wajen bin Allah subhanahu wataala. Hanya ta ƙarshe, ba din hanyoyin sun ƙare ba sai din ƙarewar lokaci, Ita ce yin ƙoƙari mutum ya ci gajiyar lokuta masu daraja, masu matsayi wajen tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙulla wani kyakkyawan alkawari da Allah Subhanahu wa Ta'ala akan cewa mutum zai bar wannan tafarkin da yake yi bi mara kyau, sannan kuma ya ci gajiyar wannan damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Shi yasa malamai suka ce daga cikin hikimomin shar'anta ko zaɓen wasu lokuta masu daga cikin lokutanmu a ba su daraja da matsayi na musamman shine domin mu yi amfani da waɗannan lokuta mu tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai aka ba lokacin da mutum zai yi sallah daraja akan sauran lokuta, sai aka ba cikin dare daraja akan sauran lokuta, sai aka ba ranar Juma'a wata daraja da wani matsayi na musamman, sai aka ba misali Ramadan daraja da matsayi na musamman. Saboda me? Saboda mu san cewa ƙofofin rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala bayan suna da yalwa, sannan kuma akwai lokacin da ake arin gizo na bananza, ake ƙara buɗe ƙofofin alkhairi. Taɓaɓɓe wanda ya yi asara ta duniya da lahira shine wanda duk irin wannan alkhairan da ƙofofin rahama da Allah yake buɗewa ya kasa samun rabo a ciki. Shi yasa ya inganta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau minbari, kawai sai sahabbai suka ji yana amin amin amin. Su ma suka ce amin amin. Suka tambaye shi daga baya, Rasulullahi, mun ji kana ci cewa amin. Ya ce eh, mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mun ka ce amin, na ce amin. Ga akanwa? Ga duk wanda Allah ya raya shi ya ga azumin watan Ramadan ko aka fara Ramadan da shi har aka gama, amma kuma bai yi aikin da zai cancanci Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa ba. Wa irin wannan mutum Allah ya nesanta shi da rahamar Allah. Ka ce amin, Annabi sassan ya ce amin. Haka wanda ya samu ɗaya daga cikin iyayensa suna tare, suna rayuwa a gidan duniya, amma bai yi musu biyayya, bai kyautata musu kyautata wadda za ta kai shi zuwa ga samun rahamar Allah ba. To abin nufi dai a dan a taƙaice shine ga mu a ƙofar Ramadan, 'yan kwanaki ne kaɗan suka rage. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda za su dace kuma su kai a ja kwanansa zuwa wannan wata mai albarka. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi shiri na musamman, ya yi guziri mai tsoka wajen kakkaɓe duk wani virus na saɓon Allah da wani datti na zunubai wanda yake tsakanin shi da Allah Subhanahu wataala. Hakanan kuma wanda yake da alaƙa da sauran bayin Allah, duk wata dukiya na wani da ka taɓa wacce ba taka ba, yi ƙoƙari ka mai da ita. Duk wani laifi da kai ma wani, nemi gafararsa, ka nemi afuwarsa. Laifin da yake tsakaninka da Allah Subhanahu wata'ala, yi ƙoƙari ka ga cewa ka nemi gafarar Allah Subhanahu wata'ala, kuma ka toshe, ka liƙe, ka doɗe duk wata hanyar da za ta kai ka zuwa ga wannan hanyar, ko kuma za ta kai ka zuwa ga komawa ko saba ma Allah Subhanahu wata'ala. Idan mutum ya shiga Ramadana da wannan niyyar, da wannan kyakkyawan nufin, to babu shakka Allah Subhanahu wata'ala zai haskaka zuciyarsa, zai haskaka masa hanya, hanyar da za ta kai sa zuwa ga samun yardar Allah, kuma Allah zai albarkaci niyyarsa, Allah zai albarkaci nufinsa. Babu shakka zai ga tasirin wannan kyakkyawan nufin nashi, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai cika masa burinsa na dacewa da alkhairan duniya da lahira. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya kare mu daga bin tafarkin shaidan, ya sanya mu daga cikin bayinsa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da shaidan. Duk wani abun da zai samar ma shaidan da wani rabo a cikin rayuwarmu, ko a cikin tunaninmu, ko a cikin dukiyarmu, ko a cikin iyalanmu, Ko a cikin tunaninmu na yau da kullum, ko a cikin hada-hadanmu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da shi. Allah ya sanya ƙaunarmu da soyayyarmu akan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah, muna roƙonka kamar yadda muka haɗu a wannan waje, wannan masallaci mai albarka, Allah ka haɗa mu gaba ɗaya a aljannar firdausi. Allah, kar ka bar wani a cikin mu face ya dace da rahamarka da gafararka. Allah, kai ne masanin bukatunmu da duk wata buƙatar da kowa yake da ita a cikin zuciyarsa. Allah, ka biya ma kowa bukatansa. Allah, ka yaye ma duk wani dan uwa da muke tare da shi a nan da wanda ma ba ma tare da su, ka yaye musu damuwarsu, ka kai su mataki na alkhairi inda suke tunani da inda ba sa tunani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allah.
Da suna wasa.